Trump ya dakatar da hare-haren muggan hare-haren da ya ce zai kai Iran. Trump ya dakatar da muggan hare-haren da ya ce zai kai Iran. Trump ya bayyana haka ne inda ya bayyana cewa yana fatan za su alƙaluma sun fito masa na cewa za su samu daidaito tsakanin Amurka da Iran. Da ya ce za a samu daidaito ne na mashigar Hormuz da Iran ta yi blocking, sannan kuma Iran za ta buɗe wannan mashigar Hormuz ɗin, sannan kuma ita Amurka za ta daina tare jiragen ruwan Iran waɗanda suke zuwa suke wucewa ta can gaban mashigar Hormuz ɗin, wajejen Oman, Kuwait ɗin nan, inda sojojin Amurka suka je suka datse. Sun ce Donald Trump ya ce za a samu wannan daidaiton saboda yana sa ran za su tattauna, za su ƙara tattaunawa, za a zauna a teburin sulhu a tsakanin shi da Iran sati mai zuwa. Wanda idan ba a manta ba, Iran, shi Donald Trump ya ɗau alwashin cewa a daren yau ɗin nan zai kai, akwai a daren yau ɗin nan da muka wayi gari Juma'a, ya ɗau alƙawarin cewa zai kai mugayen hare-hare wanda zai gigita Iran a wannan dare. To kuma daga baya cikin wannan daren ya fito ya janye, ya kawo wa'annan bayanan, wanda ita kuma Iran ta fito ta musanta cewa wannan maganganu da shi Donald Trump ya ce ya janye kai harin nan sakamakon daidaiton da yake sa ran za a samu da Iran, za kuma a zauna teburin sulhu, kaza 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 kaza. Iran ta musanta haka, ta ce ƙarya yake, bata san ma da wannan ba. Ita tsakaninta da Amerika yanzu ma maganar sulhu ta ruguje, har maganganun da ake yi na maganar makamin nukiliyar Iran, za ta rage, za ta haƙura da ƙera makamin nukiliya da sauransu, shi ma wannan ya ruguje. Iran ta ce bata san da wannan ba, gaba ɗaya ya ruguje ma, ba wannan maganar. Ita da Amurka yanzu abin da ya rage kawai ta san yaƙi ne kawai, tunda an fara shi an dawo yaƙi. Amma insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba jama'a, za mu haɗa ku da masu kawo mana rahotanni akan abin da ya shafi Middle East, Gabas ta Tsakiya. Insha Allahu za a ji ƙarin bayanai akan wannan batun da Trump ya zo da shi daga bakinsu. Insha Allahu za mu kawo muku Malam Usman a ji bayanai daga bakinsa, sannan daga bisani za a ji Ali Suwaga shi ma a ji bayanan da ya zo da su shi ma na ƙari akan haka.
Shugaba Trump ya fasa kai hari ƙasan Iran, inda ya ce yana tunanin cewa ƙasan Iran za su yi yarjejeniya da ƙasan Iran a Europe. Ya ce a wannan weekend ɗin. Ya ce yana ga za su samu daidaito, ƙasan Iran za su buɗe Strait of Hormuz, sannan kuma su ma sojojin ruwan ƙasan America za su daina blockade na European vessel, that is jirgin mai ɗin ƙasan Iran in ta zo wucewa Arabian Gulf, inda sojojin ƙasan America yawanci suke blockade, suke tare duk wani jirgin ruwan ƙasan Iran. Ya ce za a samu daidaito cewa Iran ta buɗe Strait of Hormuz, ita kuma America ta buɗe blockade na Strait of Hormuz. Bayan ka wuce akwai gaba inda sojojin ƙasar America suke tsaye a gun. Ya ce possibly za a samu, that is memorandum of understanding, that is gentleman agreement, za a samu daidaito tsakanin ƙasan America da ƙasan Iran. Sai dai a bisani sojojin juya juya hali na ƙasan Iran sun ƙaryata, sun ce babu wani daidaito da za a samu tsakanin ƙasan Iran da ƙasan America. Suka ce ba su da wannan masaniya, ba su da masaniya abin da Donald Trump ya faɗi. Su dai abin da suka sani cewa sun ba da umarnin a rufe Strait of Hormuz, mashigan Strait of Hormuz na dindindin, na har abada. Shi kuma Trump, wato yawanci dama abin da Trump ya faɗi ba shi ne ake yarda ba. What he said and what he mean are two different things. Abin da ya faɗi daban, abin da yake nufi daban. Zai iya yin maganan cewa ya fasa kai hari yau, kaga gobe da safe kuma ya kai hari. So ƙasan Iran sun san cewa It's a mind games na yaƙi. Wannan wani dabara ne, abin da ya faɗi daban, abin da yake nufi. Wannan wani dabara ne na yaƙi. So ina da tabbacin cewa ƙasan Iran ba za su yarda da abin da ya faɗi ba. Sai dai ko ni abin da na fahimta, akwai abin da na fahimta da maganan shugaba Trump. Abin da na fahimta shine ina tunanin cewa ƙasashen GCC countries, wato Saudi Arabia, Qatar da United Arab Emirates, sun kira shi, sun roƙe shi akan cewa kar ya kai hari ƙasan Iran. Saboda Iran ta riga da ta maimaita cewa idan aka kai mata hari wannan karon, to fa ba zai yi kyau ba. Kuma ta ce harin da za ta kai outside Middle East, za ta iya kai hari ba wai within Middle East ba, within GCC country, za ta iya kai hari ma outside Middle East, wato sansanin sojan Amerika da ke ko'ina za ta iya kai hari. So ta kuma ce wannan harin da za ta kai hari ne mai tsanani, kuma ta yi gargaɗi musamman wa ƙasashen GCC countries. Ta ce duk wani ƙasan da yake riƙe da sansanin soja ko ake amfani da sararin samaniyansa ko sansanin soja na Amerika wurin kai musu hari, idan suka gano fa, to wannan ƙasan duk wani infrastructure, duk wani critical infrastructure na wannan ƙasan, to su kuma za su rusa shi, za su yi kaca-kaca shi sun yi. Ni a tunanina ina ga wannan gargaɗin da GCC countries suka mishi, suka roƙe shi, shine dalilin da ya sa ya kai, kuma yana tsoron harin da ƙasan Iran za ta kai wannan karon don ba zai yi kyau ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.
To alhamdulillah jama'a, kowa ya tuba don wuya ba lada. Trump da ya canza shawararsa a daidai lokacin da ya ce zai kai manya-manyan har-hare a daren yau ɗin nan, kuma zai ƙwace gurare da dama a cikin Jamhuriyar Musulunci kamar yadda ya a Venezuela. To fa ya fitar da wani sabon sanarwa inda ya ce ya dakatar da wannan sabon sanarwa, ya dakatar da wannan har-haren zai yi. A faɗarsa fa cewa wai Jamhuriyar Musulunci ta buƙaci a zo a zauna a teburin sulhu, za ta miƙa wuya ta ba da duk wani abin da ƙasar Amerika take so ta ba da. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta fito tabbatar da cewa ba wata tattaunawa tsakaninsu da ƙasar Amerika, asali ma tattaunawar da ake yin ta a baya ta riga ta dakatar da shi, babu. Kuma maganar tattaunawa akan bakin ruwan Hormuz, ta ce nan ma ta rufe shi yanzu ga baki ɗaya, an rufe bakin ruwan Hormuz ga baki ɗaya. Sannan duk wata tattaunawa da ake akan makamashin nukiliya, nan ma ta ruguje shi. Kawai abin da take buƙata, idan Trump ya isa ya kawo mata hari, su gwabza kawai. Idan yana da ƙarfi ya ci nasara, in kuma bai da ƙarfi ya ja tsummo karansa, ya ci gaba da mutane ƙarya. Ƙarya yake. Ya suka ce ba wani tattaunawa da suka yi, babu wani tattaunawa ta nisa ko ta kusa ko ta waya da babu. Kawai suna jiran saƙon Trump ne, sannan su ma su ga saƙonsu. Suka ce ai kun jarraba jiya kun yi nasara, sai yau ne za ku yi nasara? Inda ya fito ya tabbatar da, inda suka fito suka tabbatar da cewa ƙarya ne. To dai a yanzu haka Trump ya zama maƙaryaci. Idan ya ga alamun cewa babu nasara, nan take zai fito da bala'in ƙarya na ƙoƙarin yadda zai ya janye. Kuma sannan ɗan tattaunawan da ake buƙatar a yi shi ma ya riga ya rushe shi. Iran dai ta ce makamanta da missile ɗinta a shirye suke, duk lokacin da aka mata hari za ta mai da hari ne, kuma za ta kai hari ne. Sannan kuma duk wata tattaunawa ta riga ta rushe shi, yanzu sun dawo minar jadid. Saboda haka a ci gaba da addu'a.
To jama'a, alhamdulillah, an ji yacca masu kawo mana rahotanni akan abubuwan da ya shafi Gabas ta Tsakiya kuma 'yan gwagwarmaya, Malam Usman da Ali Suwaga, an ji yacce suka kawo mana rahotanni akan maganganun da Trump ya fito yi na cewa ya fasa kai hari ƙasar Iran saboda wa'annan muradi nasa, maganganu da ya na hujjojin da dalilan da ya kawo na cewa su ne dalilin da ya sa yanzu haka ya tsaida, ya ɗan dakatar, ya dakatar da kai hari Iran. To magana ta gaskiya, ni a cikin maganganun da Malam Usman ya faɗa guda biyu, da na farko Malam Usman ya bayyana cewa ta iya yiwuwa, kowa ya san Trump ba shi da alƙawari, shi da wa'annan ƙasashen mamayan ba su da alƙawari. Ta iya yiwuwa yaƙi ɗan zamba yake yi, ya faɗi haka ne don a tunaninsa Iran ta saki jiki ta yi talala, ya samu damar da zai kai masa hari na bazata, saboda ya saba haka. Ko kuma ta iya yiwuwa gargaɗin da Iran ta yi, ta ce muddin Amurka ta kai mata wannan hare-haren da ta ce za ta ƙara kai mata, to fa za ta kai muggan hare-hare wanda ƙasashen Larabawan nan za su ji a jikinsu.
To ta iya yiwuwa wa'annan maganganun biyu su zama dalilin da ya sa ya janye. Kamar yacce Malam Usman ya faɗa, ya ce a tunaninsa ƙungiyar ƙasashen Larabawan nan, Saudiyya, Qatar, Dubai da sauransu, su ne za su ta iya yiwuwa sun roƙi Trump da ya dakata da kai wannan harin saboda wancan warning ɗin da Iran ta yi. To ta iya yiwuwa wannan ya zama dalilin da ya sa ya dakata, tunda maganganun da duk Trump ya ce su ne dalili, Iran ta ƙaryata. Ta kuma iya yiwuwa ɗin talala ƙarya yake yi, maganganun nan da ya faɗa ba haka ba ne ba, kuma kawai ya faɗi haka ne don Iran ta saki jikinta, shi kuma ya samu dama irin na bazata ɗin nan ya kai hari. Wannan a cikin biyun nan ɗaya za ta iya faruwa gaskiya. Komai zai iya faruwa ni a fahimtata, amma jama'a, muna so mu ji ra'ayinku a comment section. Me kuke gani akan wannan janye ya kai harin da Trump ya yi? Kuna ganin cewa Trump ya ji tsoro ne ya janye, ko kuma ya yi a'a talala yake so ya yi kamar yacce a baya ya yi, sai ya ce ya fasa, kuma kawai kwatsam sai ya ce ya sai ya shammaci ya kai hari? Ko kuma kuna ganin cewa a'a, wa'annan ƙasashen Larabawan ƙawayen Amerika su suka yi wa Trump magana ya dakatar da kai wannan harin? Da Allah muna so mu ji ra'ayinku a comment section, ku me kuke gani? Assalamu alaikum.